A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Bakandamiya News ta nemi haɗin gwiwa da hukumar fansho ta jihar Bauchi. CP Omolori ya kai ziyarar jaje ga iyalan marigayi SP Garba Muhammad. Morocco ta fitar da Najeriya ta kai wasan ƙarshe da bugun fenalti. Kanin labaran kuka saurara kenan a yau 15 ga watan Janairun shekara ta 2026. Yanzu kam sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Halima Ɗakiru.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa ɗarɗas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin rayuwa a muhalli namu Bakandamiya taye.
Barkanmu da dawowa.
Bakandamiya News ta kai ziyarar girmamawa ga sakataren zartarwa na hukumar fansho ta jihar Bauchi, Alhaji Ibrahim Inuwa, domin neman haɗin gwiwa wajen yaɗa ayyukan hukumar. Daraktan gudanarwa na Bakandamiya News, Najibullah Zubairu, ya jagoranci tawagar, inda ya bayyana ƙudurin kafar labarai na tallafawa da wayar da kan jama'a. Alhaji Ibrahim Inuwa ya yaba da ziyarar tare da tabbatar da aniyar hukumar na yin haɗin gwiwa da kafar labaran ta yanar gizo. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Sani Omolori Aliyu, ya kai ziyarar jaje ga iyalan marigayi SP Garba Muhammad, wanda ke riƙe da mukamin DPO na sashen na Borno a ranar 14 ga watan Janairu na shekarar 2026. A yayin ziyarar, CP Omolori ya nuna alhininsa ga iyalan marigayin tare da tabbatar musu da cewa rundunar 'yan sandan ba za ta yi watsi da su ba. Yana mai jaddada goyon bayan rundunar a wannan lokaci na jimami. Marigayi CP Garba Muhammad ya rasu a ranar 13 ga watan Janairun a asibitin Afil da ke Jos, yayin da ake masa jinya, inda kwamishinan ya samu rakiyar 'yan kwamitin gudanarwa da wasu kwamandojin aiki na musamman da kuma jami'an 'yan sanda na matakai daban-daban. A nan kuwa za ku ji cewa 'yan sandar jihar Bauchi sun cafke wasu matasa biyu a Tilden Fulani bisa zargin aikata alfasha da luwaɗi tare da ceto yara ƙanana biyu. Rahoton ya ce ana zargin Muhammad Saifullah mai shekaru 16 da yaudara da cin zarafin yara, inda bincike ya gano ya shafe shekaru yana aikata hakan tare da wani abokinsa. 'Yan sanda sun ce bincike na ci gaba kafin a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu, tare da gargaɗin iyaye su riƙa sa ido kan 'ya'yansu. Masarautar Morocco mai masaukin baki ta kai wasan ƙarshe na gasar kofin ƙasashen Afirka na shekarar 2025 bayan ta doke Najeriya da bugun fenalti a wasan kusa da na ƙarshe da aka buga a ranar Laraba. Wasan ya ƙare babu ci bayan mintuna 120 na wasa, lamarin da ya tilasta zuwa bugun fenalti, inda mai tsaron ragar Morocco Yassine Bono ya zama jarumi bayan ya hana Najeriya cin ƙwallaye biyu, wanda hakan ya kawo ƙarshen tafiyar Super Eagles a gasar. Morocco ta samu damammaki tun farkon wasa, ciki har da kuskuren tsaron bayan Najeriya Semi Ajayi, wanda ya baiwa Saibari ƙwallo. Sai dai Ajayi ya gyara kuskuren nasa kafin a jefa ƙwallo. Haka kuma a minti na 8, Diaz ya yi yunƙurin zura ƙwallo daga gefen akwatin bugun fenalti, amma ƙwallon ta wuce gefe kaɗan. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bitar muhimman kanun. Tun a farko kun ji cewa Bakandamiya News ta nemo haɗin gwiwa da hukumar fansho ta jihar Bauchi. CP Omolori ya kai ziyarar jaje ga iyalan marigayi DPO SP Garba Muhammad. Morocco ta fitar da Najeriya ta kai wasan ƙarshe da bugun fenalti. Ni Halima Ɗahir da na karanta ke ce da ku mu huta lafiya.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan Ba sa ɗarɗas. Shiri na lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin